Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi muku fata alkhairi. Wannan shine darasinmu na biyar a series namu na HTML. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga bidiyon kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shiga Sublime Text ɗina. So a baya mun yi bayani akan, mun tattauna akan emphasis, EM, sannan mun yi muku bayanin menene B tag, inda muka ce yana bolding na rubutu. Sannan mun yi bayanin center tags, mun yi bayanin italic, I tag. So mun yi bayanin paragraph, mun yi bayanin su da dama. So inda a wannan bidiyon kuma za mu yi bayanin wasu tags masu muhimmanci su ma. So farkon tag da za mu fara amfani da shi shine strong tag. Strong tag ɗin nan, yadda yake, yadda muka san B tag haka yake, suna kama da B tag, they are similar. So haka a baya na faɗa muku cewa akwai EM, wato emphasize, da I tag suna kama. So shi ma haka B tag yana kama da strong, duk suna sa rubutu ne yayi baƙi. So inda za ku rubuta wannan tag ɗin, za ku zo nan gurin, za mu rubuta shi ne a H6, za mu sa strong, strong. Bayan mun buɗe shi, za mu zo nan mu rufe strong. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun rufe. So amma bari in yi abun yadda za ku gane. Bari in zo nan in yi enter haka, don abun yana da ruɗarwa. So bari ma wannan ma na yi enter. So gashi nan na buɗe strong, na rufe. Ku tabbatar da cewa kuna duk abun da kaga ka buɗe shi ka zo bai yi showing ba, to baka rufe shi ba ne, ka duba shi da kyau. So bari in shiga file manager na. Je folder da na buɗe. So gashi nan index.html. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi refresh. So in za ku lura ga rubutun nan, za ku ga cewa ya baƙi. So kun kalla yana similar da B tag. So wannan shine strong tag kenan. Za ku ga ga rubutun nan ya yi baƙi kamar yadda kuke gani. So amfaninsa kenan, zai sa rubutu ya yi baƙi. Suna kama da B tag, duk suna sa rubutu ne ya yi baƙi. Sannan shi wannan an ce strong, zai ɗan ƙarfi kenan. So sannan akwai tag na gaba wanda ana kiran shi da substring, wanda yanzu za bari in sauko ƙasan nan in buɗe wani tag da ake kira paragraph. Mun yi bayanin menene paragraph a baya, da zan rubuta ina yi muku fatan alkhairi, sai in zo nan sai na sa slash, sannan sai in sa paragraph ɗina na rufe. To a nan gurin ina son na buɗe wani tag da ake kira super string. So zan zo nan gurin sai in sa so, ba super string ba za ku rubuta, haka ma ya wadatar. So bayan ku rubuta, sai ku zo nan sai ku rufe shi. Ku ɗan gafarce ni, ba sai ma kun zo nan ba, za ku iya rufe shi a nan. To amma me yanda za ku gane shi ne, za ka rufe shi a nan haka, sai ka sa sub naka a nan. To a daidai nan gurin sai ka sa number ko suna ko wani abu, za ku ga yadda zai displaying a browser. So yanzu ko na faɗa ba lallai ba ne ku fahimta. So kamar yadda kuke gani ga shi, bari in sa kamar 5, bari in sa kamar 5. Bari in je browser ku ga yadda abun zai kasance. So kun gani, ina yi muku fatan alkhairi. Kun ga ya fito a saman rubutu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kun ga amfanin super string kenan. So idan ka iya chemistry sosai, za ka iya ɗaukowa daga 20 element kana rubuta su, kai ta paragraph, duk zai taimaka ma don ƙwarewa sosai. Sai ka ɗauko paragraph kana rubuta, ka sa paragraph, ka rubuta element ɗaya, sannan sai ka dinga sa kowanne da symbols nashi. Kun ga haka zai taimaka muku wajen ganin cewa kun kammala. Na san wani zai ce to ai wani element ɗin yana da rubutu a ƙasa. So abun da za ku yi idan kana son kuma ka misali 5 ɗin nan ina so ta zauna a ƙasa, sannan akwai wani tag kuma da ake kira shi kuma substring. Wannan shi ana kiran shi da super string.
So wannan tag ɗin kuma ana ce da shi substring. Shi kuma yadda ake rubuta sa shine za ka zo sai ka sa wannan abun haka. Bayan ka sa shi, sai ka zo wannan shi ma sai ka rubuta shi substring. Substring kenan. Ban so in sake kasa in sake buɗe wani, don bidiyon zai yi tsawo sosai, ana complain, kuna complain. So substring kenan. Shi kuma bari ku ga yadda 5 ɗin zai kasance. So idan kun shigo browser, duk da yana muku auto save, idan kun shigo ku ringa refresh, don hakan ne zai taimaka muku sosai. Hakan ne zai taimaka muku wani ganin cewa abun yayi yadda ya dace. So kun kalla da wannan ina yi muku fatan alkhairi ɗin nan yana nan, 5 yana sama. So kun ga yanzu gashi 5 ɗin ya dawo ƙasa. So amfanin substring da superstring kenan. So kun ga haka zai taimaka muku. Kamar yadda na faɗa muku kuma, za ku iya ɗauko abubuwan element na chemistry ɗin nan, ku zo ku yi ta gwaggwada su. Ko da ma baka iya chemistry ba, ka zo ka yi ta gwaggwada su sosai, don hakan zai taimaka ma matuƙa. Next tag da zan yi, da za mu yi bayani shine u tag. So u tag, bari mu zo h h2 h h3, sai mu buɗe wani tag da ake kira u tag. Amfaninsa shine zai yi underlining na rubutu. Za ku ga cewa rubutun ya canja. So sai in zo ƙarshen nan, sai na rubuta u, sai in sake rufewa. So bari in je browser na yi refresh ku ga yadda abun zai kasance. So kun ga gashi na yi refresh. So in za ku lura, za ku ga cewa gashi nan ya min underlining na wannan rubutu ɗin. Za ku ga cewa ga wannan rubutu ɗin ya dawo ya yi layi a ƙasa. So amfanin u tag kenan, zai yi underlining na rubutu, rubutu ya dawo ƙasa. So kamun mu kawo ƙarshen bidiyo nan, tunda na ga mun kai wajen minti 7, so akwai abun da nake so na ɗan yi bayani akai wanda idan kun fahimce shi HTML zai zo muku da sauƙi. Wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Na yi bayani a darasinmu na, ina jin na biyu ne ko na yi bayani, amma yanzu zan sake, don yanzu zan faɗaɗa shi ne. Wannan abun shine a HTML idan ka zo kai haka, ka buɗe wannan, sannan ka sake kai haka ka rufe, ana kiran wannan abun da ka buɗe ka rufe ana kiran shi da tag, ko in ce tags, ana kiran shi tags. Sannan akwai abun da ake kira element. Misali wannan tag ɗin ya kasance head tag ne, kun gane? Gashi nan head tag, na buɗe na rufe. So na buɗe na rufe, to rubutun da zan yi a cikin head tag kuma fa, shi me ake kiransa? Wannan rubutun ana kiran shi element. So kun gani, wannan rubutun ana kiran shi element. So wannan shine tag na buɗewa da na rufewa, wannan rubutun kuma ana kiran shi element. Sannan akwai abun da ake kira attribute. Attribute kuma shine in zan rubuta shi a, no, ba sai na rubuta ba, bari in baku misali a sama. Attribute shine misali, kun ga nan meta, sai na ce tagset, kun ga UTF, kun ga meta ai tag ne, to attribute shine wannan tagset. In an ce attribute a Hausance, abun da zaka iya gani na zahiri, so shine attribute. Yanzu misali kamar dabba, kamar akuya, ai akwai abun da kake gani na zahiri, misali fatanta, launinta. Dabba akwai ja, akwai baƙi, akwai wani colour daban. So abun da zaka iya gani na zahiri shine ake nufi da attribute. So kun ga a nan ga wannan meta name. So kun ga name attribute ne. So sai na sa viewport. Sannan a nan gurin content, kun ga shi ma attribute ne. Sai muka sa width, faɗi, kun ga. So duka wannan shine attribute. Ban san ko kun fahimci magana na ɗin ba. So waɗannan su ne, wannan shine wannan head, sannan wannan shine tag, wannan kuma shine element, wannan kuma shine attribute, wancan shine attribute. Duk za mu zo za mu yi bayani. So ban son bidiyon yayi tsawo, a nan zan dakata. Duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. So idan akwai wani mai tambaya, ko akwai wani kuskure da muka yi, ko akwai wani abun da muka yi ya kamata ku gyara mana, so za ku iya mana a comment section. Sannan za ku iya mana magana a WhatsApp group namu, inda zan ajiye link na social media networkings ɗinmu gaba ɗaya, sai kuma na magana akan duk wani abun da muka yi kuskure. So da wannan nake cewa wassalamu, haɗu da ku a bidiyo na gaba.